Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu-yanzu shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani zai yi wa 'yan ƙasa jawabi na sabuwar shekara akan ayyukan da zai kawo ƙasar Nijar. Kamar yadda yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku saurara ku ji abin da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya bayyana, wato Abdurrahman Tchiani. Amma muna roƙonka ba kafin mu kawo maka cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga bidiyon ka kalla domin ka ji abubuwan da yake wakana akan maganar da Abdurrahman Tchiani da kuma sauran labaran duniya da za mu kawo muku a yanzu haka. Ga bidiyon nasa ka saurara ka ji abin da ya bayyana.
Allahu akbar.
I ma naŋ haŋ kaŋ ci justice sanni, justice borey I ma haggoy da.
i ma haggoy da.
Boro kulu si hin ga te juge. Iri ga ma sanni yaŋ kaŋ i mana hagu alwaato wo kaŋ iri go a ra. Zama iri wo borey boŋey no iri ga ba i ma te afo. Manci hunkuna se, manci suba hinne se, alwaati kulu. Borey ma te afo. I ma fongu kaŋ hay fo go no kaŋ beeri nda iri kulu, kaŋ ci Niger. Hay kulu kaŋ i ga te, i ma fongu laabo ga, i ma bay kaŋ laabo wo Niger fo si no. Da afo go no mo nangu fo, ay wo kay si.
A si no, a si no, a si no.
Iri ga saabu araŋ se.
Amin, merci. Wallahi, iri mo saabu ni se wallahi.
Irkoy ma yanda.
Amin, amin. Wallahi, amin, amin.
Wanda na kwatanta musu, godiya ce muke yi ga duk waɗanda sun ka zo daga Togo, sun ka kawo taimako, sun ka tuna da ƙasarsu tana da buƙatar taimako. Wanda kun ka zo, kun ka kawo wannan taimako, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, amin, amin.
Muna godiya ga duka 'yan ƙasar Nijar da a Togo da sun ka samu wannan nazari, sun ka yi wannan tarbace, sun ka ba da an ka kawo. Na ce ɗan adam mai kuskure ne, amma abin da duk muke yi, ko kuskure ya zo, ba don son rai ba ne. Babu wanda ke son ƙasar shi ta shiga lalan hali. In dai ɗan ƙasa ne, babu mai son ƙasar shi ta shiga lalan hali.
To madalla, za mu ji su wane ne, za kuma mu samu ƙarin waɗansu labaran baya ga waɗannan, amma bayan shan labaran duniya tare da ni Usman Minjibir. Wata mummunar girgizar ƙasa ta faru a tsakiyar Japan, inda ta haddasa ambaliya mai, wato mai tafe da manyan igiyoyin ruwa masu toroko da suka lalata abubuwa.
I humbly ask that all citizens be cautious of the risk.
Yoshimasa Hayashi kenan, mai magana da yawun gwamnati, yake kira ga dubban ɗaruruwan al'ummar ƙasar da ke zaune a gaɓar tekun na Japan da su yi kaffa-kaffa ga haɗarin ambaliyar, inda aka shawarce su da su yi ƙaura zuwa kan tuddai. Kawo yanzu dai an shawo kan igiyoyin ruwan da ke ta toroko mai tsayin fiye da mita 1. Gine-gine sun zube a birnin Suzu, sannan rahotanni na cewa akwai jama'a da dama da suka maƙale a ɓuraguzai. Baya ga haddasa wuta da ta yi a garin Wajima, inda tituna da hanyoyin jama'a duka suka lalace. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe wani babban kwamandan Hamas, Adel Musamman, yayin wani harin tsakar dare da aka kai garin Deir al-Balah da ke tsakiyar Gaza. Rundunar sojin Isra'ila ta ce Adel Musamman ne ya jagoranci wato ɓangaren mayaƙan Nukba, wasu ƙwararru da suka kai hari garin Kibbutz da ke kudancin ƙasar Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba. Isra'ila ta ce Adel ne ya bayar da umarnin wasu hare-haren lokacin da mayaƙan na Nukba suka farwa garuruwan Be'eri da Nirim da ke kan iyaka.
The new year started with air raid sirens in Israel, including in Tel Aviv.
Wakilar BBC ta ce sabuwar shekarar 2024 ta fara da hare-haren sama da ƙarar jiniya a Tel Aviv, Wanda ya fuskanci ruwan rokoki daga Hamas. Su kuma rundunar sojin saman Isra'ila sun ci gaba da lugudan wuta a zirin Gaza a daren jiya domin tallafawa dakarun ƙasa ci gaba da farautar Hamas. Burtaniya ta ce dakarunta suna cikin shirin ko ta kwana wajen tunkarar sojojin sa kai na Houthi masu kai wa jiragen ruwa hare-hare a tekun Maliya. Sakataren harkokin tsaron Burtaniyar Grant Shapps ya ce gwamnatinsu a shirye take wajen ɗaukar mataki kan masu gallazawa tsarin duniya. A wata jaridar ƙasar ta Burtaniya The Telegraph, Mr. Shapps ya kwatanta yanayin da ake ciki da mai matuƙar tayar da hankali. Burtaniya dai tana da wakilcin jirgin yaƙi a cikin rundunar da aka kafa a watan da ya gabata, wadda kuma Amurka ke jagoranta wajen kare jiragen ruwa a tekun na Maliya. To labaran da na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata kotu a Bangladesh ta yanke wani masanin tattalin arzikin ƙananan bankuna kuma mai lambar yabo ta Nobel, Muhammad Yunus, hukuncin zaman gidan kaso na watanni 6 bisa karya dokokin ƙwadago. An kuma yanke wa abokan aikinsa guda uku bisa hannu a laifukan karya dokar ta ƙwadagon ƙasar. Ana dai zargin mutum huɗun ne da gazawa wajen samar da asusun walwala, wato walwala ga ma'aikatan nasu. To sai dai masu mara musu baya na cewa hukuncin siyasa ce zalla a cikinsa. Yanzu dai an ba da belin su kafin ɗaukaka ƙara daga bisani. Hukumomin fannin shari'a ƙasar Iran sun ce an yanke wa mutum biyar hukuncin kisa bayan samun su da jerin laifukan fashi da makami. Jami'an sun ce ayyukan 'yan fashin na kimsa tsoro a zukatan jama'a da kuma rashin aminci akan tituna. An dai zargi mutanen biyar da satar dabbobi a ƙauyukan da ke yamma da Tehran, babban birnin ƙasar. A ranar Juma'a ne dai aka rataye wasu ƙarin mutum huɗu da aka samu da laifin leƙen asiri ga ƙasar Isra'ila a wato a ƙasar ta Iran. Ƙasar Iran dai na sahun gaba-gaba wajen yanke hukuncin kisa, inda take biyewa ƙasar China. To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni, inda za mu fara daga ƙasar Japan. Wata mummunar girgizar ƙasa ta faru a tsakiyar ƙasar ta Japan, inda ta haifar da ambaliyar ruwa ta tsunami da ta lalata abubuwa. Kawo yanzu ambaliyar ruwan ta kai sama da mita 1 a tsayi. Sa hukumomin Japan gargaɗin cewar tsayin nata ka iya ƙaruwa zuwa mita 5. Ga Khalifa
Ne a lardin Noto da ke kusa da nisan kilomita 200 da Tokyo. An samu rushewar gini a birnin Suzu da kuma gobara a birnin Wajima tare da tsagewar tituna da magudanan ruwa. Haka kuma ana zargin mutum shida sun makale a cikin buraguzan gini. Yayin wani taron manema labarai na gaggawa, an jiyo mai magana da yawun gwamnatin Japan, Hayashi Yoshimasa, na kiraye-kiraye ga al'ummar ƙasar da su bi shawarwarin kariya da ake basu.
国民の皆様におかれましては、
Ina kira ga al'ummar ƙasar nan cikin ƙanƙan da kai da su kula da kyau, don haka ana kiran dukkan wanda ke zaune a wuraren da girgizar ƙasar ta shafa da su kiyaye da umarnin da hukumomi ke bayarwa na hanzarta ficewa daga wuraren, tare da bibiyar kafafen rediyo da talabijin da na yanar gizo don jin mataki na gaba. Ya ce kawo yanzu babu wani rahoto da suka samu na wani abin tashin hankali da ya shafi wajen samar da wutar lantarki da makamashin nukiliya na Japan. Hukumomin kula da hasashen yanayi a Japan sun yi gargaɗin cewar akwai yiwuwar samun ƙarin girgizar ƙasa a Japan ɗin a wasu kwanaki masu zuwa. Tuni dai aka rufe hanyoyin motoci da layin dogo daga Ishikawa zuwa Tokyo. Tuni ita ma Koriya ta Kudu ta sanar da samun ambaliyar ruwa mai ƙarfi ta tsunami a yankin teku sakamakon girgizar ƙasa da aka samu a Japan. Sai dai ta ce babu wani abin damuwa dangane da lamarin. Kamfanin dillacin labaran ƙasar na Yonhap ya ce ambaliyar ruwan ta tsunami ta kai lardin gabashin Gangwon. Tuni hukumomin Koriya ta Kudun suka yi kira ga 'yan ƙasar da ke zaune a kusa da gabar teku da su koma kan tudu don kaucewa abin da kaje ya zo. A baya ma dai ambaliyar ruwan ta tsunami da ta afku a gabashin gabar tekun ƙasar ta Japan a 2011 ta halaka sama da mutum 18,000 tare da haifar da mummunan bala'i a duniya na makamashin nukiliya a tashar wuta ta Fukushima.
An gaida Khalifa Shehu Dokaji. To daga Japan sai Najeriya, inda rahotanni daga jihar Filatan Najeriya ke cewa gwamnatin ta Najeriya ta tura ƙarin jami'an tsaro garuruwan Mangu da Barkin Ladi da Bokkos da sauran yankunan da harin baya-bayan nan ya shafa domin wanzar da zaman lafiya da tabbatar da samun aminci. To sai dai kuma mazauna yankin na cewa har yanzu Akwai sauran rina a kaba dangane da hare-hare. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
A wata sanarwa da rundunar 'yan sandan jihar ta Filato suka fitar a ta bakin mai magana da yawunta Alaba Alfat, sun bayyana cewa tuni jami'an tsaron suka soma aikin sintiri a daukacin yankun da ke fama da rikici a ƙananan hukumomin na Mangu da Bokkos da kuma Barkin Ladi, inda za su ci gaba da aikin wanzar da tsaron ya zuwa lokacin da aka samu cikakken zaman lafiya a jihar. Sai duk da wannan mataki, al'ummar Fulani a ƙaramar hukumar mulki ta Mangu sun koka kan yadda suka ce wani sabon rikici.